To ko masu zage-zagen nan kuna fa ɗaukan alhaki. Wai wani ma in zai iya tashi ridda sai ce ga irin musulun musulun ɗin nan. To dama kai ba musulmin ba ne, tunda ka kagawa musulunci ka ce musulunci ne matsalar duniya, to kai ba musulmin ba ne. Kika ce musulun musulun ne matsalar duniya, ke ba musulmar ba ce. Da kai musulmi ne da baka zagi musulunci. Shugaban halitta Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, zamanin su aka yi tsanani, aka yi tsanani, ya tura Abu Ubaida Bahrain. Majusawa ne su, masu bautar wuta, amma Islam ya cinye gurin. Ya ce to ku riƙe bautar wutanku kafin ku gane ku tuba. Abu Ubaida, ka je ka karɓo jizya. Ya je karɓo jizya, aka zo da kuɗi da kasan mu talakawa akan labari. Abu Ubaida ya dawo kuɗi. Ranar da asuba malam ka ga yadda sahabbai suka cika masallaci, sahun gaba wane mutum, na biyu wane mutum, na uku. Idan gangariyar bayan Allah irin sahabbai, wuya ta yi wuya, suna jiran zuwan kuɗi, lokacin ana tsanani ko ba a yi? Annabi ya zo ya ga sai an abubuɗa shiga, sai ya murmushi kawai, ya san wuya ta kai wuya. Da ya salla ya sallama, sai tashi ya yi huɗu ba, ya ce abshiru wa amilu ma yasurrukum. Ya ce ya jama'a, abshiru, albashirinku, ku yi farin ciki, wa amilu, ku yi burin, yau zan yi cefane, yau zan yi sadaka, yau zan yi zakka, yau zai kaza. Ku yi wannan burin, ku yi farin ciki, ku yi buri da abin da zai faranta muku rai. Kuɗi ya zo. Da shugabannin ƙasa za su gaya wa talakawa gaskiya, inda kuɗi su ce kuɗi ya zo, da sun yi koyi da Annabi. Amma kun tara kuɗi, an ƙwace na wancan, an ƙwace na wancan, an ce an kwakwace, an kwakwace, ina yake? Annabi ya ce abshiru, ku yi farin ciki, albishirinku, wa amilu, ku yi buri, za ku biya bashi, za ku yi kaza, za ku yi kaza, ma ya kuma akwai abin da zai faranta muku rai. Sai Annabi ya yi rantsuwa, ya ce wallahi mal faqru akhsha alaikum. Ya ce al'ummar musulmi, ne ba wai ina jin tsoron kar ku yi talauci ba, ba na je muku tsoron ku yi talauci ne, wannan bai dame ni ba. Innama akhsha alaikum, iyaka abin da nake je muku tsoro al'ummar musulmi, an tubsada alaikum duniya, ni ina tsoron ka ku kudance ne, kar a sako dukiya, a shimfiɗa muku dukiya, wane na da miliyan kaza, gidaje kaza, ya wane yana da ya'ya kaza kaza kaza, wannan nake je muku tsoro. In an shimfiɗa muku dukiya, fatana fasuha, sai ku kama gogoriyo, wane yana so ya fi wane kuɗi, wane yana so ya fi wane gidaje, wane yana so ya fi wane shanu, wane yana so ya fi wane kaza. Ina za a samu? Ka zama kansila mana, ko ka zama gwamna mana, ko ka zama shugaban ƙasar ku mana, za ku ta gogoriyo. Ina jin tsoron kar a shimfiɗa muku a duniya fatana fasuha, ku yi gogoriyan samun ta, kama menene, kama fa'ala man kana qablakum, kama yadda al'ummomi an taɓa shimfiɗa musu dukiya suka yi warwaso kafin ku ku zo. Idan kuka tsaya kuma kuka koma neman tara kuɗi, duniya ta samu, fatahalikakum, zuciya dukiya za ta halaka ku, kama ahalakat hum, kama yadda ta halakar da wa'yancan na da. Annabi ce ni ba talauci nake je muku tsoro ba, kudancewar nake je muku tsoro. Wasu sun taɓa kudancewar, duniya ta ruɗe su, suka yi gogoriyan kuɗi da makami, duniyar ta halaka su. Kar ku yi haka, balle ta halaka ku, kama a halakat hum, kamar yadda ta halaka su. To jama'a, yanzu gogoriyar neman kuɗi ba shi yasa wayansu marasa kunya suke ce ku fito ku yi zanga-zanga.
Ku bazawa sojoji kirjinku a layi. A ce menene? Ya ce albashi ba a bayar da yawa ba. Na to ni ai ban da albashin ma. Kai da ka samu ai kai ka raina. Mu ba ma albashin. Amma ni ne zan zo taya ka zanga-zanga. Kuna jin tun da muka san an kafa ranar 'yan lebu, gaya man da ranar da ana cikin kuɗin, ana cikin samun, ana cikin mai, inda 'yan lebo suka tattaro mana miliyan 100 suka ce a bayar a Najeriya daga 'yan lebo. Sun taɓa yi? Aha, ba ku taɓa lura da mu ba sai ran da za ku tsokani gwamnati a rigima. Kuna tanafus, gogoriyo tsakaninku da gwamnati akan kuɗi. To mu muna da hadisi. Kar mu yi zanga-zanga, kar mu yi gogoriyar neman kuɗi. Wasu sun taɓa yi, da aka shimfiɗa musu kuɗi na duniya, sai duniyar ta halaka su. To Annabi ya ce mu kar mu yi fatahalikakum, balle ta halaka ku, kama halakat hum, kamar yadda ta halakar da wayancan. To da ma da nake ce mana da halakar mai zanga-zanga da hujja ko babu? Ai sai ka banni na gama, sai ka banni na gama. Yawwa jama'a, da an yi zanga-zangan nan, da ina sallar juma'an nan? To yanzu wanda ya ce ai shi kuɗi ya fi masallar juma'a, ina islam ɗin nasa? To jama'ar mu na ahlus sunna, Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, da musulmi na 'yan ɗariƙa kowace iri, har shi'a ma, da kiristoci wanda suke sauraron wa'azi, suka ƙi yarda su fito su raka 'yan lebo su bazawa sojoji ƙirjinsu a harbe su akan kuɗi. Dukanmu Allah ya mana albarka. Mu al'ummar musulmi, Allah ka tabbatar da digadiganmu akan hanyar addininka madaidaiciya. 'Yan ɗariƙu da 'yan bidi'o'i wanda jahilci ya kai su, aka ɗauki wani aka ce musu ga Allah na biyu suka yadda, to Allah ya keɓo su. Shi'a da suka ce suna da imamu a gurinsu ya fi annabi, Allah ya keɓo su. 'Yan Karl Marx gashi suna janjaba sallah, aka ce to ai kai ma ka ce baka yadda za a tashi alƙiyama ba, mun ganka a masallaci. Ya ce a society environment ne. Zai ce ba dan environment ba shi ba zai sallah ba. To ku dawo cikin musulunci, musulunci ne gaskiya, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa. Islam tsoron Allah yake, a nan arziki yake. Yanzu yau da ba mu yi zanga-zanga ba, mun je masallaci. Kiristocin ma da ba su yadda ba za su je coci, 'yan SDA gobe, 'yan Lahadi, ire-iren su duka jibi. To da ka je zanga-zangar an karka, dama mutumin da ka sa ɗan warwasan kuɗi ne,